Japan na fuskantar wutar daji mafi muni a cikin shekaru 50 na baya-bayan nan, kuma har yanzu ba a kai ga shawo kanta ba. Iran ta tasa ƙiyar tsaffin ministoci biyu gidan gyaran hali bayan da aka same su da laifin cin hanci da rashawa. Rwanda ta yi tur da matakan da ƙasashen yammacin duniya ke ɗauka a kanta dangane da rikicin gabashin Congo. Jami'an kashe gobara na Japan na ci gaba da tunkarar wutar daji mafi muni da aka fuskanta a ƙasar a cikin shekaru 50 na baya-bayan nan, wacce ta yi sanadin mutuwar mutum guda tare da tilastawa mutane kusan 4,000 tserewa daga matsugunansu. Mai magana da yawun birnin Ofunato da ibtila'in ya shafa, ya bayyana wa manema labarai cewa babu wata alama da ke nuna cewa an fara shawo kan wutar dajin, amma jirage masu saukar ungulu na ƙoƙarin kashe ta. Wutar daji na ruruwa a duk faɗin arewacin Japan bayan da ƙasar ta fuskanci rani mafi zafi a shekarar da ta gabata game da matsalar sauyin yanayi da ke ta'azzara a duniya baki ɗaya. Sama da ma'aikatan kashe gobara 2,000 ne aka girke a arewacin Japan da wasu sassa na ƙasar da ibtila'in tsunami ya fara kamari a ciki a 2011. Amma dai wutar daji mafi girma a Japan ta wakana ne a shekarar 1975 lokacin da hekta 2,700 na daji ya ƙone a Kushiro da ke arewacin tsibirin Hokkaido. Wata kotun ƙasar Iran ta yanke wasu tsaffin ministoci biyu da wasu ƙarin mutane 40 hukuncin ɗaure a gidan yari bayan da ta same su da laifin cin hanci da karɓar rashawa a badakalar cinikin ganyen shayi na biliyoyin euro. An yanke wa tsohon ministan noma Javad Sadati Nejad hukuncin ɗaurin shekara ɗaya, yayin da tsohuwar ministar masana'antu Reza Fatimi za ta shafe shekaru 2 ne a gidan yari. Dukkanin su sun kasance a gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Ra'isi da Allah ya wa rasuwa. Sai dai babban wanda ake tuhuma, shugaban kamfanin Dabsh Akbar Rahimi da Radad, an yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 66 ne a gidan yari saboda laifukan almundahana da neman rushe tsarin tattalin arzikin ƙasar. Badakalar ganyen shayi na Debsh yana ɗaya daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a rikicin taɓarɓarewar kuɗi a Iran, tare da yin tasiri a fagen siyasa da kasuwanci, saboda an yi amfani da shigo da shayi wajen wawushe maƙudan kuɗaɗe da jimillar su ya kai euro biliyan wato 3.5. Ma'aikatar harkokin wajen Rwanda ta soki lamirin Canada bayan da ƙasar ta yi Allah wadai da kasancewar sojojin Kigali a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo tare da takaita harkokin kasuwanci da ita. A lokacin da take mayar da martani a cikin wata sanarwa, Rwanda ta danganta matakan da Canada da wasu ƙasashen yammacin duniya ke ɗauka da wani abin kunya, kuma ta ce ba za su warware rikicin da ake fama da shi ba. Tun daga ƙarshen watan Janairu ne dai, ƙungiyar M23 da ke samun goyon bayan Rwanda ta mamaye manyan biranen Goma da wato Bukavu. Sai dai Kanada ta ce kasancewar Rwanda a makociyar ƙasa ya keta dokokin ƙasa da ƙasa. Ita ma dai Jamus ta sanar da dakatar da taimakon raya ƙasa da take baiwa Rwanda saboda farmakin da ƙungiyar M23 ke kaiwa a gabashin Congo. A nata ɓangaren, Burtaniya ta yanke shawarar dakatar da yawancin tallafin da take baiwa Rwanda, yayin da Amurka ta kakaba wa tsohon ministan tsaro wato James Kabarebe wato takunkumin kuɗi bisa zargin sa da goyon bayan ƙungiyar M23. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Gwamnatin Burtaniya ta yi alƙawarin ci gaba da dagewa da manyan ƙawayenta wajen tabbatar da zaman lafiya a Ukraine bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya dakatar da tallafin da ƙasarsa ke baiwa Ukraine na wani ɗan lokaci. A nata ɓangaren, shugabar hukumar zartaswa ta ƙungiyar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ba da shawarar samar da kuɗaɗe da kusan dala biliyan 841 don inganta tsaron nahiyar tare da ba da taimako ga Ukraine. A halin da ake ciki dai, matsin lamba domin ƙara samar da kuɗaɗe ga Ukraine ya ƙaru akan mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO bayan sanarwar da Trump ya yi na rage tallafin da yake baiwa Ukraine. Kafofin watsa labaran Lebanon sun bayyana cewa Isra'ila ta kai wani hari kan yankin Taya Kotir da ke kudancin ƙasar, inda aka fara aiki da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tun a ƙarshen watan Nuwamban 2024. Kamfanin dillancin labarai na ƙasar Lebanon Ani ya ruwaito cewa wani jirgi maras matuƙi ne ya nufi wata mota ba tare da ƙarin bayani kan adadin mutanen da suka mutu ko kuma suka jikata ba. Amma dai a makon da ya gabata, sojojin ƙasar Isra'ila sun sanar da kashe wani ɗan ƙungiyar Hezbollah a wani farmaki da suka kai a gabashin ƙasar Lebanon bisa zargin sa da keta yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta hanyar safarar makamai daga Libya ko kuma daga Siriya. Duk dai da tsagaita buɗe wuta bayan shafe sama da shekara guda ana gaza faɗa, Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare a Lebanon akai-akai, kuma ɓangarorin biyu Na zargin juna da karya yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. To ƙarshen zagayen farko na cikakkun labaran duniyar kenan.
To gaida Muhammad Abu Balarabe.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin ne muna tafi da shirin siyasa da 'yancin ɗan adam, wato duniya mai yayi da lafiya jari. To amma bari mu fara da harkokin man fetur a tarayyar Najeriya. Al'ummar Najeriya sun fara fuskantar rigirgen rage farashin man fetur da ke kamshin ɗan goma a ƙasar. Biyo bayan karya farashin da matatar man Dangote ta yi a baya-bayan nan, wanda ya ingiza babban kamfanin man fetur ɗin ƙasar NNPC ban sahun Dangote domin cin kasuwa a cikin takarar da suke fafatawa. To ko me hakan ke nufi? Ga wakilinmu na Abuja Ubale Musa da ƙarin bayani.
Duk da cewa dai babu alamu na faɗuwa ta farashin ɗanyen mai a kasuwannin mai na duniya. A cikin tarayyar Najeriya dai ana kallon ƙaruwar faɗuwar farashin tataccen yanzu haka. Kuma a cikin wannan mako kamfanin NNPC na gwamnatin ƙasar ya sanar da ragi na farashin tataccen man daga naira 965 zuwa naira 880 a sashen arewacin ƙasar. Can a kudancin ma dai man NNPC ya koma naira 860 daga naira 945 da yake a baya. Kamfanin dai daga dukkanin alamu na mai da martani bisa ragi na matata ta Dangote a mako na jiya. Ragin da ke da sunan ƙoƙari na kyautatawar azumi, amma kuma ke tabbatar da sabuwar takara mai zafi a cikin masana'antar man tarayyar Najeriya. Rikici dai na yawo a tsakanin kafafen labarai zuwa gidan alkalai kafin sabuwar dabara ta rage farashi, duk a wani abin da ke zama ƙoƙari na isa cikin masana'antar mai tasiri. Dr. Garba Malumfashi dai ƙwararre ne a bisa harkar man fetur a cikin tarayyar Najeriya.
Najeriya babbar ƙasa ce, Allah ya hore mana al'umma da yawa, ana shan mai sosai da sosai. Idan kana son ka more ma wannan babban market, to sai ka ɗan kawo sauƙi a cikin yadda kake sayar da abubuwa. Dan da sai mutane su raja a zuwa gare. To sauran 'yan kasuwa kuma in suna so su ma su zama a cikin, su kasance cikin kasuwan, dole su ma dole su san yadda suka yi suka rage nasu. Haka haka za a yi ta tafiya kenan. To amma akwai babban dalilin da yasa kuma muke ganin wannan raguwan kuma. Farashin mai ya ɗan sauka. Sannan naira ta ɗan ƙara ƙarfi a kan dola. To kaga kenan idan farashin mai na duniya ya ci gaba da raguwa, to za mu iya cewa wannan sauƙin da ake samu zai iya ci gaba da faruwa. Domin ba yiwuwa a ce ɗan kasuwa kamar Dangote ya je ya so mai a duniya ya zo ya refining, in ya so man nan da sauƙi kuma ya ci gaba da sayar da shi da tsada. Domin idan ya ci gaba da shi da tsada, ai NNPC ma tana so mai ɗin daga duniya, to ita za ta rage nata.
Dole kanwan naƙi ko kuma ƙoƙarin ɗauki hankali na kasuwa. Sabo na farashin da na ƙara fitowa fili da irin girma takara da ke cikin masana'antar da ba ke zama wurin wasan 'yan boko na ƙasar. Kafin bullata matatar Dangote dai ba a cika jin labarin rage cikin farashin mai a cikin tarayyar Najeriya ba. Batun da kishi a cikin masana'antar man fetur ɗin dai, a tunanin Dr. Hamisu Ya'u da ke zama ƙwararre a tattalin arzikin tarayyar Najeriya, na iya sayo da dama cikin batun man fetur a tsakanin miliyoyin al'ummar tarayyar Najeriya a nan gaba.
Gasa ce tsakanin ƙungiyoyin wasa na ƙwallo misali. So idan ya zamana ɗaya ta kasa fa, to dole fa ɗaya za ta kau da ɗaya. To a ƙarshen al'amari lallai idan NNPC ta yi wasa, to su Dangote fa za su iya kau da su daga cikin kasuwar ma gaba ɗaya. To sai dai da yake su suna da ɗaurin gindin gwamnati, wataƙila gwamnati ta fito da wata dama wanzu ta ba su wani dama domin su ga cewa ba a fitar da su daga kannan kasuwan ba. Kuma in ka lura ai suna ta kawo tarnaƙi ga shi Dangote. Cewa sun ce gwamnati ta tsame hannunta, to amma har yanzu ita kuma NNPC tana da wannan rawar da take takawa. Dai har aka bar to shi da regulation policy ya yi aiki, to insha Allahu ba ma wai Dangote ba, har za a iya samun waɗansu man kansu shigo wannan kasuwa domin su taka rawa domin a samu sauƙin shi wannan fetur. Matuƙar ana samun waɗansu suna shigo su taka rawa, to za a iya samun sauƙi.
Kuma wani tasiri ake shirin ganin cikin harkar man fetur ɗin da yi? Majiyoyi a cikin masana'antar man fetur ɗin tarayyar Najeriya sun ce 'yan ƙasa suna iya shan man a tsakanin naira 600 zuwa 700 kan kowace lita tare da kamfanin samun riba. Ga tarayyar Najeriya da a baya ke kisan dubban miliyoyi na daloli a cikin sunan shigo da man amfani ga 'yan ƙasa. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To yanzu dai muna tare Najeriya, inda gwamnatin jihar Borno ta fara aikin koyar da sana'o'i a makarantun tsangaya guda 2,775 da ke faɗin jihar da nufin samar da hanyoyin dogaro da kai ga almajirai tare da magance yawace-yawacen da suke yi wanda ake ganin na shafar karatunsu. Daga cikin sana'o'in da aka fara koyar da almajiran akwai kafinta da ɗinki da kiwo. To kowane kallo iyaye da masu ruwa da tsaki ke wannan tsari? Ga wakilinmu na Maiduguri Alamin Suleiman Muhammad da cigaban labarin.
Matakin gwamnatin jihar Borno na koyar da sana'o'in hannu a makarantun tsangaya da ke faɗin jihar na daga cikin manufofin gwamnatin na gyarawa da tsabtace karatun allo. Akwai ɗaruruwan almajirai da suka fara morar wannan shiri, inda suka koyi sana'o'i na dogaro da kai baya ga samun ilimi na Alƙur'ani mai girma. Khalifa Aliyu Sheikh Abdul Fatahi shine shugaban hukumar da ke kula da gyara gami da inganta karatun tsangaya ta jihar Borno, ya min ƙarin bayani kan wannan mataki da yadda ake gudanar da shi.
Almajirai 500 mun koya musu ɗinki, 300 mun koya musu kiwon kifi, 200 mun koya musu kiwon awaki. Dukkansu kuma da muka ga suka gama training mun ba su certificate, masu ɗinki mun ba su kekunan ɗinki, masu awaki mun ba su kuɗin abinci, haka masu kiwon kifi. Yanzu haka muna da yara 150 wanda suke training, 96 a nan Maiduguri, 54 a Biyu, suna koyan kafinta, bricklayer, electrical, solar installation, shoemaking da sauransu.
Almajirai da suka fito daga tsangayoyi daban-daban na jihar Borno wanda suka amfana da shirin sun ce yanzu haka suna samun na dogaro da kai, kuma suna samun nasawa a bakin salati ba tare da sun bar makarantunsu domin neman abinci da sunan bara ba. Ga abin da wasu daga cikinsu suka shaida min.
Sunana Usman Garba Umar, za karatun Kur'ani kaɗai nake, bana wani sana'a sai karatu. Amma yanzu ina kiwo, kuma an bani awaki, akuya da taure wanda zan je na kiwata su.
Sunana Mu'azzam Inuwa Mustapha. Gaskiya alhamdulillah mun samu ƙwarewa sosai a wajen nan, an koya mana ɗinki daban-daban na mata da na maza, wanda ni yanzu haka da ina yin na matan kenan, kuma an ba mu keken ɗinki da sauran kayayyukan ɗinki.
Iyaye da masu ruwa da tsaki a harkokin karatun tsangaya sun ji daɗin wannan mataki da suka ce zai taimaka wa almajirai da ma malamansu, inda suke neman shugabannin makarantu da su karɓi wannan shiri da hannu bibbiyu. Dr. Abba Bashir Ɗan Lori na sashen horar da karatun addinin Musulunci na Jami'ar Jihar Yobe da ke Damaturu masanin kimiyyar Alkur'ani ne, kuma wanda ya fito daga tsangayar Sheikh Adamu Ɗan Lori da ke Maiduguri.
Yaro zai dogara da kansa, sannan yaro ba zai yi kwaɗayin abin hannun waninsa ba, sannan kuma shi ɗalibi makarancin Alkur'ani zai tara hankali wuri ɗaya wajen ganin ya samu Alkur'ani ba tare da yana tunanin in ya ci yanzu an jima me zai ci ba. Sannan kuma al'umma za su amfana da shi, ba zai zamo nauyi a kansu ba, matsaloli na barace-barace za su yi karanci.
Ko yaya malamai da shugabannin makarantun tsangayoyi suke kallon wannan tsari? Malam Abubakar shine daraktan makarantar Anwarul Muhammadiyya da ke Maiduguri.
Alhamdulillah, mu malaman tsangaya na Alkur'ani gaskiya mun farin ciki da mu taɓa samun gwamnati wanda ta tsaya akan lamarin tsangaya musamman irin wannan gwamnati ba. Gaskiya muna goyon baya 100% da kuma wannan yunkurin board ɗin.
Sai dai masana na ganin jihar Borno kaɗai ba za ta iya magance matsalolin almajirai a arewacin Najeriya ba, sai dole sauran jihohi ma sun rungumi irin wannan shiri in ana son kyautata karatun allo da ma zamanantar da shi irin yadda jihar Borno ta yi. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To daga harkokin koyar da malaman wato ɗaliban tsangaya a tarayyar Najeriya sai na harkokin ilimin kuma dai a jamhuriyar Nijar. Inda gamayyar ƙungiyoyin malaman makaranta na Dynamic da COSEF suka fitar da sanarwa da ke zama hannunka mai sanda ga gwamnatin ƙasar kan yadda ta yi biris da bukatun da suka gabatar mata duk da alkawarin da ta ɗauka na duba matsalolin. Wakilin mu mai Salisu Bukari ya duba irin bukatun da malaman suke fatan ganin an warware musu, ga kuma rahotonsa.
Gamayyar ƙungiyoyin malaman makarantar na Dynamic da COSEFP sun tunatar da alkawalin da gwamnatin Nijar ta ɗauka tun a ranar 4 ga watan Disamba na 2024, wanda ya sa suka ɗage wani yajin aiki da suka kudura aniyar yi domin baiwa tattaunawa dama. Sai dai kuma duk da haka gamayar ƙungiyoyin na Dynamic da COSEFP sun ce akwai halin koyon kula a cikin lamarin na gwamnati dangane da matsalolin na malamai, wanda ganin hakan ne suka fitar da sanarwar, a cewa Isufu Sherif, mai magana da yawun gamayyar ƙungiyoyin, wanda kuma shine magatakardar ƙungiyar malaman makaranta ta SYNACEB.
Koke-koken mu musamman wanda ya muna ci muna tuwo a akushi cewa da ɗaukan malaman makarantu 'yan kwantarage kama su zama malaman makarantu na dindindin shine a gaba ga koke-koken namu. Bayan haka muka rubuta ma president na komiti wasiƙa, yau kusan wata guda muna jira ba a ba da amsa ba. Kuma wannan wasiƙa da muka rubuta mun aje ta ne fada shugaban ƙasa, kuma mun aje ta fada prime minister, mun aje ta fada ministan da ke kula da ilimi, kuma muka shi shiru har yanzu ba komi. Bugu da ƙari, abubuwan da ma suka hita da zama matsala Mun mance da shi, kuma gashi nan yana dawowa, biyan albashin malaman makarantu 'yan kwantaragi akan lokaci.
Sanarwar ta gamayyar ƙungiyoyin malaman makarantar da ta tunatar da yadda a baya suka gane hadda firaminista domin sanar da shi halin da suke ciki da kuma zama da minista mai kula da harkokin ilimi da horo, inda kowane ɓangare ya aminta da ɗaukan kwararan matakai na shayo kan wannan matsala. Amma kuma a cewar su har yanzu babu wani katabus daga ɓangaren na gwamnati, wanda hakan ta sanya suka kira magoya bayan su malaman makarantu da su kasance cikin shirin kota kwana domin kokowar kwatar 'yanci. Jariri Labo Saidu shine magatakardar ƙungiyar malaman makaranta na sakandare kuma ɗaya daga cikin jagororin wata gamayyar ƙungiya ta malaman makaranta da ake kira tsarin tuntuɓar juna na ƙungiyoyin kula da harkokin ilimi, wanda su ba su cikin wannan sanarwa. Ya ce a rinka sara ana rubin bakin gatari daga kowane ɓangare don kala baiwa makiya dama a wannan lokaci da ake buƙatar cikakken haɗin kan 'yan ƙasa.
To ka san cikin tahiya ƙwace mata zartar da al'amura musamman na ilimi, ta kamata a ce duk kowa ya kawo gudunmawar shi a ga ya za a hidda ilimi cikin halin da yake ciki. Gaskiya 'yan ƙwadago sun kawo gudunmuwarsu sosai kuma suna so abin a koyan da ya kamata. To shine mu da ganin muka gani muna cikin wani yanayi na daban na fargaba, kuma kowane a lokaci muke ganin ƙasashen da ba su san mu suna iya su kawo mama zagon ƙasa. Abin da ake so shi magabacin ya ɗauki alƙawla, to ta kamata a ce ya cika alƙawlan. Amma in ba a iya awa, to ta kamata a zo a gaya wa mutane kuma ga halin da ake ciki.
A cewar gamayyar ƙungiyoyin malaman makarantar na Dynamic da Kozafpe, sun yi hakan ne domin al'umma ta ƙasa da sauran magoya bayan su su shaida cewa sun fi iyakar nasu ƙoƙari na ganin ba a kai ga cece kuce ba. Amma bisa dukkan alamu tunaninsu bai zo ɗaya da na gwamnatin ba, a cewar Isuf Sherif, mai magana da yawon gamayyar ƙungiyoyin kuma magatakardar ƙungiyar malaman makaranta ta SYNACEB.
Sanarwa ce ta kira, idan haka bai faru ba, ba a samu aka komo tattauna aka biya mana bukatocinmu na wannan allon koke-koken mu ba, to abubuwan da za su faru a gaba wannan kowa ya tabbata ya shaida cewar rashin kulawar gwamnati ce bisa ga koke-koken malaman makarantu shi ya kawo haka.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin ofishin ministan kula da harkokin ilimi da horo na ƙasar ta Nijar, inda da farko suka ce na yi jira kafin daga bisani su ce da ni na yi haƙuri, babu wani bayani da za su yi kan wannan sanarwa ta malaman makaranta. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
Masana harkokin zaman lafiya sun baiwa ƙasashen Kenya da Habasha shawarar rungumar tsarin zaman lafiya na gargajiya wanda aka taɓa cimmawa tsakanin Kenya da makwabciyarta Uganda shekaru 50 da suka gabata. Kiran ya biyo bayan zaman tankiyar da ke tsakanin ƙasashen biyu kan iyakokinsu na arewaci. Salihu Adamu Usman ya duba mana batun, ga kuma rahotonsa.
A shekarar 1973 ne, wato fiye da shekaru 50 da suka gabata, aka kulle wata yarjejeniyar zaman lafiya tare da kafa tubali na tabbatar da ita a arewa maso yammacin Kenya. Tubalin na Lokiriama da ƙabilun Turkana na Kenya da kuma Matheniko na Uganda suka aza ya biyo bayan rikice-rikicen da aka riƙa samu ne tsakaninsu bayan ƙarfin soji ya gagara warware matsalar. Ganin haka ne ya sa dattijan ƙabilun Turkana da Matheniko suka zauna a teburi suka sanya hannu kan samar da zaman lafiya tare da binne makamansu da kuma yanka shanu domin yin gagarumin bikin kafa yarjejeniyar. A daidai wannan lokacin da ake zaman tankiya tsakanin ƙasashen Kenya da kuma Habasha ta kan iyakokinsu na arewaci, masana lafiya suka ce irin yarjejeniyar ƙabilun Turkana da Matheniko ne ya kamata a ƙulla. Goyo Turi shine shugaban shirin samar da zaman lafiya na ISS.
For Matheniko and Turkana community,
Ya ce ga al'ummar Matheniko da kuma Turkana abu ne na ko a mutu ko a rayu. Idan ka karya wannan yarjejeniyar, to babu shakka an yi imanin cewa wani abu mara kyau zai faru da kai ko kuma duk wanda ya karya wannan alkawarin.
To whoever will break that covenant.
Yarjejeniyar dai ta bambanta da abin da ake yi na amfani da ƙarfin soji wajen warware rikici. A baya-bayan nan sojin sun yi ikirarin samun nasara tare da kare wasu yankunan arewacin Kenya, amma duk da haka an kashe wasu masu su 'yan Kenyar a kogin Turkana. Wannan ne ma ya sa Cecilia Asinyen Ngiti, wata wakiliyar mata a yankin, ta ce wannan ba shine farau ba.
And it is not happening for the first time. It has happened
Wannan ba shine karon farko ba da hakan ya faru, sau da yawa ana samu. Akwai wasu lokuta da ake samun mutane kalilan da suke rasuwa ba tare da an ba da rahoton abin da ya faru ba.
So they have never been reported.
Kwararru kan zaman lafiya suka ce akwai buƙatar gwamnati ta jagoranci shirye-shiryen samar da zaman lafiya kamar yadda shugabannin Turkana da Matheniko suka yi. Simon Longoli shine shugaban makiyaya na ƙungiyar Karamajo da Turkana.
We have used empowerment research to really
Ya ce mun yi bincike wajen tallafawa mutane tare da fahimtar da su ƙarfin da suke da shi na magance.